Ash-shahar, wata alharam mai alfarma, sai aka kira guda ɗaya. An yi abin da ake cewa ismul jinsi ne, wato a kira sunan jinsi amma ana nufin duk wanda yake da wannan daraja ya shiga ciki. Shine duk abin da ya zo da al a farkonsa, al ma'arifa ke da abu ya zama is definite da turanci, to yana iya accommodating dukkan wani abin da ke shiga cikinsa. Da wannan Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah ke cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Idan aka ce al abu ya zo bil ma'arifa ya zama is definite, it means that dukkan wani abun da ke cikinsa is being accommodated saboda dalilin zuwan al. To tunda aka ce ashahar al-haram, iya nufin dukkan waɗannan watanni guda huɗu sun shigo, tare da cewa mufradi aka yi aiki da shi a nan wurin, singular ne, ba a ce al-ashhurul hurum ba, sai aka ce ashaharul haram. Amma tun da ismul jinsi ne kuma ya zo bil ma'arifa, to iya nufin sauran waɗannan watanni sun shiga ciki. Waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu ne, a ran ma ba laifi ka kawo mana su.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في
Don haka waɗannan su ne sha'airullah, manya-manyan ibadu. Sai ce wala shahar haram, kuma kada ku halartar da zubar da jini a cikin watanni masu alfarma, wanda Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah na ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda. Watanni a wurin Allah 12 ne, sai ce amma minha arba'atun hurum, guda huɗu suna da alfarma. Waɗannan guda huɗu, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo, muna da Zulqa'ada. A cikin fasaha Larabci a ce Zulqa'ada, a sa wa qadin fataha, Zulqa'ada, not Zulqa'ida, bal Zulqa'ada. Sai na biyu Zulhijja, ha'un din a sa kisra. Sai na uku Al-Muharram, sai na huɗu Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, uku suna hada waje ɗaya, biyu ƙarshen shekara, ɗaya farkon shekara. Uku sun haɗu, sai ka tafi kuma zuwa ga Rajab, wata na bakwai. Daga Rajab sai Sha'aban na takwas, sai Ramadana. Yanzu mun wuce Rajab kenan da wata ɗaya. Tsakaninmu da Rajab shine watan Sha'aban, muna cikin Ramadana. Waɗannan guda huɗu su ne watanni masu alfarma da a musulunci a cikinsu haramun ne yin yaƙi. Amma malamai suka ce ba alal itlaq ba. Wala shahar haram, kuma kada ku zubar da jini a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, Rajab. Malamai suka ce haramtar wadda aka yi shine fara yaƙi, amma idan ya zama kamar self defense ne, wato an kawo muku hari ku kare kanku ne, a nan ya halatta, ko da a cikin watannin nan ne ya halatta. Idan kuma ya zama yaƙi ne da aka fare shi gabanin su zo, idan suka zo ko ya zama kun dawo da ba za a halaka ku, a nan malamai suka ce ya halatta a ci gaba da yinsa. Abin da aka haramtar shine ku ku fari yaƙi a cikin su, to nan bai halatta ba. Amma kare kai daga hari da aka kawo halal ne. Yaƙin da ake kuma ya zarce a ciki, wannan ma halal ne. Mafhum? Walal hadiya, kada ku halattar da soke hadaya ko yanke hadaya gabanin a isa zuwa ga wurin yanke ta. Mutum ya ɗauko niyya, ya sako ihraminsa daga miƙati, misali Zulhulaifa, ya kamo hanya zai zo Makka, yana tafiyan kilomita 15 sai ce bari na yanka naman ma kawai ya wadatar. To a nan bai halatta ba, shine walal hadiya. Kar ku halartar da soke hadaya gabanin isa wurin da ake zuwa a soke. A wannan ya fi shafan lokacin da ake tafiya da dabba din a fili, physically kenan. Amma yanzu baka ma tafiya da ita, sai ka je Makkan, ko ka saya ka yanka, ko kuma ka sayi ka ba da kuɗinka wa banki ya wakilce ka, ka yi signing contract da bankin, a baka receipt, ya je yanka on your behalf, wato ya wakilce ka, ko kuma wani kamfani da aka aminta da shi. So wannan yasa aka samu sauƙi a wannan ɓangare. So da haka a da sukan ce halal ne ma ka soke hadayarka gabanin ka isa. In an ce sokewa, kamar raƙumi, ko ka yanka kamar saniya ko rago ko abin da ya kama da wannan. Walal qala'id, kada ku kuma ku halartar da alqala'id. Alqala'id jam'i ne na qilada. In an ce abu qilada, shine abin da ake ratayewa, kamar dan kwalin dan kunnen mace na iya amsa wannan suna din misali. Mafhum? So da haka ala wazani fi'ala, an kace qala'id ala wazani, na'am, ala wazani me? Fa'ail. So da haka bai halatta. A lokacin akwai abin da suke da shi, idan mutum ya zo da dabbar hadaya, Sai ya shiga cikin harami, sai ya tsinki ganye, sai ya ɗora a jikinta, sai a yi ta tsinkan ganyen harami ana ɗaura musu, ana ratayewa. Mafhum? Wai mai dalili? Suna da ɗabi'ar duk wanda ya ga dabba da ganye ya san wannan ta mai hadaya ne, ba zai taɓa ta ba. To sai ake cewa haramun ne ku riƙa tsinkan wannan ganye kuna ratayewa a jikinsu. Mafhum? Tayyib. Suna yin aiki da ice ko kuma ababen da shari'a ta amince a taba a cikin harami, sai su riƙa ratayewa dabbobinsu. Sai aka ce wannan ma bai halatta ba. Wala amin albait haram. Kalmar amina shine alqasidina. Kada ku nufi waɗanda suke nufan albaitul haram da ibada da wani irin sharri. Bi ma'ana alqasd ne, shine waɗanda suka nufi wurin su ne amina. Amina shine qasidina albaitul haram. Mafhum? Kada ku nufe su da cutarwa, kamar yadda aka toke ko aka hana fiyayyen halitta shiga cikin Makka lokacin da ya zo gabatar da ibada, har ya tsaya aka yi sulhun Hudaybiya a lokacin. Wanda yake bayyana mana haramun ne ga wanda ya zo ibada ka hana shi shiga wannan wuri din. Mafhum? Tayyib. Don haka albaitul haram, an ce albait yana ɗaukan gida a mafiya yawan lokaci, wani lokaci ya ɗauki daki. Me ake nufi da albaitul haram? Shine alka'aba da Allah ya ce ja'alallahu alka'abatal
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Muhallu shahid, Allah ya ce ja'alallahu alka'abata albaital harama. Allah ya sanya alka'aba ita ce albaital harama. Kaga kenan Ka'aba ne baitul haram, baitul haram shine me? Shine Ka'aba a cikin magana mafi inganci. Ka'aba baitul haram, baitul haram Ka'aba. Wato abinda Turanci suke cewa synonymous, kalmomin da ɗaya na wakiltar ɗaya. In nace Ibrahim Umar Gokaru, in nace Arama, akwai bambanci? Ɗaya ya wakilci ɗaya ko bai wakilta ba? Ya wakilta. In nace Ɗanlami Ismail, sai nace barista, ɗaya ya wakilci ɗaya ko bai wakilta ba? Ya wakilta. In nace Alhaji Mustapha Isa, sai nace Wambai, ya yi ko bai yi ba? In nace mai anguwa, sai na kira sunansa, ɗaya wakilta ko bai wakilta ba? To wannan shine abin da aka aiki da shi anan, shine ja'alallahu al-ka'abatal baital harama. Ka'aba din ita ce baitul haram din, ya zama qiyaman linnas, ya sanya a matsayin qiyam na mutane. An kira shi da albait, malamai suka ce dalili shine yana da sifa na ɗaki, akwai katanga, akwai filas a ciki, kuma akwai rufi. So kaga abin da ya amsa wannan ya zama ɗaki. Alharam kuma ya zama mai alfarma. Limaza? Saboda darajar da yake da shi, awwalu baitin wudi'a lin-nasi, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Shine na farko, kuma yana cikin harama, yana cikin haramin Makka. So da wannan ya zama albaitul haram. Baiti yana describing ginin ne, alharam iya describing matsayinsa a wurin Allah da kuma wurin da ya samu kansa. Yabtaghuna fadlan min rabbihim, kar ku nufe su da wani irin cutarwa. Jama'ar da suke nufan ɗakin Allah, suke nufin Ka'aba don ibada ko don haji ko umura ko ziyara, duk wannan ana zuwa ko ziyara, kana iya zuwa Makka ziyara ko masallacin Madina ziyara ko ka tafi Almasjid al-Aqsa ka yi ziyara. Kar ku nufe su da sharri. Yabtaghuna, suna neman fadlan, falala, min rabbihim, daga wurin mahaliccinsu. Menene falala din? Malamai suka ce falala biyu ne: akwai alfadlu ad-dunyawi, akwai alfadl al-ukhrawi. Akwai falalan duniya, akwai na lahira. Na lahira shine yin hajji ko umra ko ziyara. Na duniya kuma in an kammala wannan kuma sai a dan taba kasuwanci. Ya halatta kai hajji ko umra, in ka gama sai ka shiga kasuwa ka ga me za a saya a ci riba, ko ka saya a garin ka sayar, ko ka kinkimo ka kawo ƙauyen ko ka samu mai saya ya saya. Saboda mutanen mu akwai son abin da ya fito daga Makka. Wani abin ma lokal ne, amma ka ce wallahi daga Makka ɗauko, daga can kaza mai a tsarki ne, daga can ne ya zai ce nawa ne, kana faɗa babu ta yi. Kuma duk kwalitin wanda aka daga Japan ya shigo Najeriya bai kai wanda daga Japan ya wuce Makka ya shigo Najeriya ba.
Wannan ɗabi'ar mu ne. Duk abin da ka kawo mutumin, musamman dattawa da ke da halin dattako, idan ka samu masa koda a shammak, wato abin da ake dan riba akan nan, in ka samo lokal na riyal da ka kawo masa, in dai daga Makka ne, to har ya bar duniya ba zai rabu da shi ba. Daga Makka ba aka kawo daga can, shi ya riƙe shi da daraja. Saboda wannan ɗabi'a ta mu ne, shine dama ya zama alharam ɗin kenan. Wannan alfarma tana bin mu, ko me aka ka a can, ko da lokal ne, in ya shigo society mu, to yana da daraja mai girma. Suna neman falala, to akwai falala na duniya. Shi yasa Allah ya ce in kun kammala haji babu laifi ku nemi falala. Walaysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi kana kammala aikin haji sai kai ta yawo kana neman falala na duniya. Wa ridwana, kuma suna neman yardar Allah. Za a nemi falala kuma za a nemi yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai mu kammala ayar ba nan ma, sai dai mu tsaya cikin ta'aran ma. Insha Allah ta'ala za mu sake kwanan jeji, za mu tashi akan wa idza halaltum fastadu insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai kuma tambayoyi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Malam, mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da sunaye da ka fara bayani a kai wanda ake jinginawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin su Abdul Hakim, sai a rinka ce masa Hakim din, da kuma irin su Rashid, a ce Abdul Rashid ko kuma a ce Rashidi.
To, Alhakim ya tabbata a sunan Allah ne, wa huwa al-azizul Hakim. Wannan abu ne tabbatacce a cewa sunan Allah ne subhanahu wata'ala. So gaskiya a magana mafi inganci baya halatta a kira mutum da wannan suna da khususan ma idan ya zo bil ma'arifa aka sa alifun da lamun, ya fi nuna cewa ya keɓanta ga Allah subhanahu wataala. Alma kalman ar-rashid a magana mafi inganci ma bai tabbata akan cewa sunan Allah ne subhanahu wataala, bai tabbata ba. Kawai siffa ce ya zo shi, au arada bihim rabbuhum rashada, in Allah ya nufe su da shirya. So a nan bai tabbata ba, babu inda aka kawo ar-rashid a Qur'ani ko a sunna bisa gaba, sai dai kawai an ce alaysa minkum rajulun rashid, ai mutum aka kira. A nan ne ma ya tabbata a matsayin cikakke an kira mutum, amma a ga Allah subhanahu wataala ba a kira shi da Rashid ba. To haka an ce mutum Abdul Rashid, a magana mafi inganci kuskure ne, saboda ba sunan Allah ne ar-Rashid ba, mutum aka kira Rashid a Qur'ani. Sai dai mutum kace masa Rashidun a babin addu'a, to nan ba laifi a ce halal ne, amma banda Abdul Rashid. Sunayen da suke na Allah baya halatta a riƙa ba wa mutane su. Waɗannan uniqueness ne na Allah subhanahu wata'ala, attributes ne na Allah da bai tarayya da kowa a duniya a cikinsu. Sai a bar wa Allah subhanahu wata'ala sunayensa. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa wannan shine ya yi suhur, ya kwanta bacci, sai ya ga janaba, ya yi mafarki. Shine yake tambayan malam a lokacin ya zai yi, zai ba shi an shiga sallah, zai je sallah ne ko kuma azuminsa, kuma ya batun azuminsa?
Yin mafarki baya bata azumi, ko da da rana ne ko a dare ne. Tashi da janaba da safe baya bata azumi, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa cikin hadisin Bukhari, kana Rasulullah yusbihu junuban min ghairi ay yamassil ma. Yana iya tashi da janaba bai shafi ruwa ba, kuma tace huwa sa'imun, ya azumi. So da haka kwana da janaba a tashi da ita bai bata azumi. A kwanta da rana ko a cikin baccin, ai ba shi kake so ba. Ababe da suka faru nan farki da baka buƙata, kai fa kai farki ga zaki na binka a jeji, kana ta haki da kyar kasha, kuma sai ka farka sai ganka kan shimfiɗin ka ba inda ka je ka, sai ka riƙa alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi tatimmu salihat. Kuma washe gari sai ya kwanta, sai ka yi mafarkin ga ka a CBN an ce da bi abin da kake so, kana ta kwasan kuɗi, kana ta kwasa, ka cika buhu 17, ga MT 13, sai ka farka sai ka yayi mayafin ka, sai ka riga kai kadai. Jiya ka yi mafarkin ka tashi kana murna, yau kuma ka tashi da bakin ciki, kuma duka mafarki ne, ba wanda kake da control a kai. So da Allah ba zai kama ka akai ba. Wannan baya ba ta azumi ta kowane ɓangare. Sai mutum ya yi gaggawa, ya yi ƙoƙari, ya yi wanka, ya fita ya sallah. Idan akwai darura tare da shi kuma sai ya taimama ya je ya sallah. Taimama kuma kawai darbatun ne ƙwaya ɗaya, darbatun wahida, sai kuma shafi fiska, alwajhu wal kaffain, kamar yadda hadisin Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ya karanta. Wannan shine mafi inganci. Bugu ɗaya ayi bismillah, shafi fiska da tafin hannu, an kammala taimama. Wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe saboda lokaci, shi ma dai akan azumi ne, yake cewa ya yi azumi ne sai ya amai, shin azumin sa nan ko ya kare?
Man zara'ahu alqai fala qada alaihi wa man istaqa falyaqdi.
Wannan hadisi, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah ce hadisi ne da yake da kyawu. Asali riwayar Hakim rahimahullah ka manzo Allah ya ce wanda ya kwakulo amai da kansa zai rama azumi ɗaya, wanda kuma amai din shi ya kawo kansa bai kwakulo ba, to anan ba zai rama komai ba. In dai shi ya kawo kansa, azumin ka yana nan insha Allah ta'ala zanzan. Amma an kai ta kife ka kwakulo shi, to bayan Ramadana kuma sai kai shirin rama ƙwaya ɗaya. Wallahu ta'ala alam. To, abubuwan da muka karanta, Allah ya sa su zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Wanda muka yi daidai, Allah ya mana tarayya a cikin ladansa. Abin da muka kuskure, ni da ku, Allah ya yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai dan uwanmu da ya rasu, Malam Usman. Idan Allah kai ni mu gobe, in na manta sai a tuna mini, sai mu fara da ta'aziyarsa a cikin karatu gabanin mu ci gaba a darasi na uku insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu na ƙwarai ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake musu gyaɗar dogo a wannan wata na Ramadana. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na uku a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1436, a wannan masallaci na Masjidul Qur'an, a cikin sura ta biyar daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu, ina aiki da wannan dama da yin fatan alkhairi da godiya da yabo zuwa ga malaman da ke karantar da Ƙur'ani a wannan masallaci da kuma makarantar da ke ƙarƙashin masallacin, wato Kulliyatu Masjidil Qur'an. Ina roƙon Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya sa su a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyuka na alkhairi da suke wajen karantar da Ƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da su, ya kuma ba su matakin bayin da yadda da su a lahira. A wannan masallaci na Masjidul Qur'an muna da kulliya ƙarƙashinta mai suna Kulliyatu Masjidul Qur'an. An fara haddan Qur'ani tun daga cikin masallacin Tun ba a kammala ba har Allah ya ba mu ikon gina ajujuwa ƙarƙashin makaranta masallaci din. Gabanin dawowa na hutu a waɗannan kwanakin, an yaye ɗalibai da suka samu dama na haddace Ƙur'ani, aka jarraba su aga sun cancanta a ba su shaidan sun haddace Ƙur'ani a nan wurin, a ba su ijaza na haddan Ƙur'ani a wannan wurin. Aƙalla wanda suka ci jarrabawa dab da Ramadana suka haddace Ƙur'ani an samu mutum 21. A shekara da ta gabata ma kafin Ramadana an yi, an samu mutum 24. Kuma ba wannan shekara ta baya ba, shekarun baya ma an yi. An fara hadda tun daga malaman makarantar, mafiya yawansu a nan suka yi hadda. Waɗanda suka yi hadda a nan kamar Uthaymin, kamar Injiniya Ibrahim Sila, kamar Malam Yaquba, kamar Abu Amatullah Ibrahim bin Ismail, Ibrahim Muhammad da Abu Ammar Sadiq Munkaila, na'am, da Muhammad da makamantansu, duka anan suka yi haddan Ƙur'ani. Su ne set na farko, sai zama su ne kuma malamai na kulliya ɗin. Wani ikon Allah subhanahu wa ta'ala sai suka zama su ne malaman. Ina yabo na musamman zuwa ga 'yan uwa da suka taimaka mini wajen assasa wannan kulliya, shi Aramma Ibrahim Umar, Isa Sudais da makamantan, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen ganin ina nan ko bana nan haddan Ƙur'ani bai tsaya ba, har ya zama set ɗin farko da na kira sunayensu sun ci gaba da su ma yanzu sun yaye wasu ɗalibai sun haddace Ƙur'ani ɗin. Muna roƙon Allah ya sa su zama daga cikin mafi alkhairin al'umma. Kada mu manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Uthman radiyallahu an, da annabi ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya karantar da Qur'ani kuma ya nemi ilimin Qur'ani kuma ya karantar da shi. Babu wani alkhairin da ya wuce wannan. A ce rayuwarka kana neman ilimin Qur'ani kuma kana koyawa na baya, babu alkhairin da ya kai wannan a rayuwa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan malamai da ɗaliban da suka haddace su zama daga cikin mafi alkhairin al'umma gaba ɗaya. Kuma alama ta nuna haka, Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Laraba ake gano ta, ni kuma nace tun daga Asabar ake hango ta. To bisa ga dukkan alamu akwai alamar nagarta tare da su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka gani a zahiri tare da su, baɗinin su ya fi hakan inganci. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Ina roƙon Allah ya sa Qur'ani ya cece su. Kuma iyayen da ke turo ɗalibai makaranta muna godiya gare su, saboda da dama iyaye suna ba da haɗin kai wajen kiyaye ƙa'idodi, ɗinka wa yara uniform da makamantansu. Allah ya mana jagoranci gaba ɗaya. Allah ya sa waɗannan ayyuka gaba ɗaya don neman yardarsa muke yi. Abin da muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana ba don halinmu ba. Na biyu, gabanin Ramadana akwai 'yan uwa da suka rasu, ba zai na irgo su duka ɗaya bayan ɗaya ba, sai dai ina aiki da wannan dama ina yin ta'aziyya na rasuwar ɗan uwa Malam Usman, da kusan duk Ramadana da shi muke tafsiri, yana zama a daidai nan wurin. Ina ga waɗanda suke tafsiri a nan za su iya shaida kullum ga wurin zamansa, da shi muke zama a yi tafsiri. Wani lokaci idan ana tarawihi yakan ma zo da kujera haka ya ajiye a wannan wurin a yi sallah da shi. Bana ba mu gan shi ba, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara ta gabata yana doron ƙasa, bana kuma yana cikin ƙasa. Wannan darasi ne mai girma. An yi sallan asuba da shi a masallacin nan, bisa ga labarin da na samu don ranar bana gari, shine shi ya tada iƙamar sallar da za a yi. Bayan ya kammala ya dan zauna, ɗabi'arsa ne kan zauna baya tafiya da wuri, ya yi ta karanta Ƙur'ani. Akwai Ƙur'anin da yake ya lazimce shi a masallacin nan, duk wanda ke wurin ya san kullum yana hannunsa. Ƙur'anin masallaci ne amma ya zama kamar nasa saboda yau da gobe wajen ɗauka yana karantawa. Wannan wurin da yake muke magana a nan, in a sallah ne nan zai mar shaida gobe kiyama, don ga wajen zamansa, ga gidansa nan tare da mu, kusa da makwabcin masallaci. Ya shigo masallaci ya yi sallah ya koma gida, ya bar mota a wanke masa a ƙofar gida. Bisa ga yadda na samu labari ya shiga banɗaki wanka, daga ƙarshe dai ga wasu aka fito da shi. Bisa ga labarin da na samu ko ciwon kai bai ce yana ji ba, amma tun da ajalin ya yi, jinya ba ita take kawo mutuwa ba, kuma lafiya ba ita take hana mutuwa ba. In dai lokacin ya to magana ta ƙare. Ko kai ka fi jakin sayarwa lafiya, idan lokaci ya za a tafi. Me muhimmin abu ba tafiyar ake tsoro ba, me za a tara a can. Wajibi ne mu gyara alaka tsakaninmu da Allah don mu tarar da alheri. Almar'u tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin Taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu gidan da za mu shiga a lahira sai gidan da muka gina tun a duniya. Mun rasa limamin Juma'a na Abuja, Sheikh Musa Imam. Na yi mu'amala da shi, harkokin addini da meetings na addini sun haɗa ni da shi shekaru da dama. Mutumin kirki ne bi haddil ghaya. Mutum ne mai nagarta, mai halin kaskantar da kai, mai sanyin hali. Shi ma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah duka ya gafarta musu. Muna aiki da wannan wata mai alfarma, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe musu kurakuransu. Ni ma akwai rasuwa da aka mini, akwai elder brother, wato wan mahaifiyata, wanda Bahaushe ke cewa shi ya sha nono ya bata. Sunansa Alhaji Bello Mai Fata a Gombe, anguwar Jeka da Fari. Allah ya ɗauki rayuwarsa shi ma a waɗannan 'yan kwanaki ɗin. A uwa ɗaya uba ɗaya suke da mahaifiyata. Allah ya ɗauki rayuwarsa ya koma zuwa gare shi. Muna roƙon Allah duka Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, ya sa abin da suka tara a can yafi abin da suka bari a nan. Ba zai na kira sunayen duk wanda suka rasu ba, wanda ya ji ban kira mamacinsa bai yafe mini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa dukkan matattunmu, wanda muka kira suna da wanda ba mu kira ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na kusa da mu ko na nesa da mu. Matukar mai imani ne, Allah ya gafarta masa. La gaba na gaba shine magana akan tafsir. Kamar yadda na faɗa a darasi na farko cewa idan aka samu ƙarin bayani akan lokutan sa tafsiri da kafafen watsa labarai, zan sanar da 'yan uwa. Har a yanzu labarin kafafen watsa labaran bai ƙare ba. Akwai sabi da muke samu cewa a jiha kaza an ɗauki nauyi, jiha kaza wani ya ɗauki nauyi ya saka. Wasu mun san an ɗauka ɗin, ba mu san lokacin ba. Wasu mun san ne kuma mun san lokacin. Zan kira su a takaicen takaitawa. Na farko akwai FRCN Kaduna, Federal Radio Corporation of Nigeria na Kaduna, wato rediyon tarayya na Kaduna. Za a riƙa sawa, shine na farko, ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Injiniya Ibrahim, in na kuskure sai ku tunatar da ni ko da duk wani dan uwa da zai tuna. Na biyu akwai DITV na Kaduna. Shi ma ɗazu Malam Nafi'u Baba Ahmad yake kira na akan akwai Alhaji Falalu Bello a Kaduna ya ɗauki nauyin wannan tafsiri ɗin. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ban samu tabbacin lokacin ba. Na uku akwai Sunna TV. Ƙarfe nawa zuwa nawa? Ƙarfe 5:30 zuwa 6:30, awa ɗaya kenan a Sunna TV. Na huɗu akwai Freedom Radio na Kano. Idan zan tuna, ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, haka ne? Wannan Freedom Radio na Kano kenan. Na biyar akwai Freedom Radio na Jigawa, shi ma za su yi linking ɗinsa the same, 11 zuwa ƙarfe 12 insha Allahu. Na shida akwai Freedom Radio na Kaduna, daga 11 zuwa 12 na dare. Duka tafsirin da muke a nan Masjidul Qur'an, insha Allahu ta'ala za su riƙa sanya shi. Na bakwai akwai Express Radio, shi ma yana cikin Kano. Za a riƙa sa tafsirin daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe. Waɗannan su tun daga bara har zuwa bana, labarin da na samu, ba su yi fashin sanya darasinmu na kwana ɗaya ba. Tun daga Ramadan ɗin bara har zuwa banan nan, kullum sai an sa darasin da muke a nan daga 10 zuwa 11, shekara guda da aka yi, babu ranar da aka ce sun ƙetare. A nan Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka ɗauki nauyi kuma Allah ya tsunduma su a aljanna. Duka waɗannan bayi ne masu ƙaunar Allah suke ɗaukan nauyi. Mutum ɗaya ne ya je ce yana so a sa darasin da nake yi tun daga Ramadan da ta ƙare aka shiga cikin Shawwal har muka dawo Ramadan ɗin nan ba a yi fashi ba. Duk wata sai ya ba su kuɗin ya ce a ci gaba da sawa kullum awa ɗaya. Na takwas akwai NTA Kano, su ma an ce za su riƙa sawa ƙarfe 10 zuwa 11 na dare tafsirin bara. Akwai Azman Airlines sun ɗauki nauyi. Daga 11 na dare zuwa 12 na dare kuma tafsirin bana, Gerawa Oil sun ɗauki nauyi, duka NTA ɗin. Allah ya tsunduma su a aljanna. Na tara akwai ARTV Kano, a gidan talabijin na Kano, su ma za su riƙa sa tafsirin, ina ji ko 12 na dare ne zuwa ƙarfe 1 ko abin da ya kama da wannan. Idan an samu canjin lokaci daga baya zan sake tunatarwa. Na 10 akwai Rediyo Kano, wato rediyon tarayya na Kano, shi za su riƙa sa daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana. Akwai NTA Bauchi, a nan Bauchi kenan ko, za su riƙa sa daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. A na goma sha wannan na 10 kenan. Na 12 akwai Globe FM na Bauchi, za su riƙa sa daga ƙarfe 9, 9:30 zuwa 10:30. An canja kenan, to hakan ya fi kenan ko. Akwai BRC Bauchi daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na rana. Akwai BATV Bauchi, za su riƙa sa tafsirin maza daga 9 zuwa 10 na safe insha Allah ta'ala. Kuma the same BATV shine na 15, akwai tafsirin mata daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Akwai GMTV Gombe, ban san lokacin ba officially rasmiyan, sai dai ɗazu wani ya bugo min yana kallo ya ce yanzu an sa da ƙarfe 10 zuwa 11. Baya ga wannan, a na 16 zan tsaye, akwai na 17 zuwa 18, su ban samu tabbaci ba, amma an bugo min waya an ɗauka, ina neman tabbaci. Waɗannan guda 16 duka za su riƙa covering tafsirin da muke a masallacin nan insha Allahu ta'ala. Waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya jiƙan mahaifansu. In 'yan kasuwa ne, Allah ya ƙara musu buɗi. Kariya da suke nema daga sharri, Allah ya kare su. Dukkan alkhairi da suke nema, Allah ya haɗa su da alkhairi din. Kuma Allah ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma. Allah ya yawaita al'umma irinsu wanda suke taimakawa addini da dukiyarsu. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar ta farko a wannan wata na Ramadana, za a fara tafsirin mata a wannan masallaci na Masjidul Qur'an daga ƙarfe 11 na hantsi zuwa ƙarfe 12, ko 11 na rana zuwa ƙarfe 12, insha Allah ta'ala, awa ɗaya. Dukkan kwanaki 7 na sati za a yi karatu, amma banda Juma'a. Babban dalili, Juma'a akwai sallan Juma'a, ba za a samu clashin. So kula ga wannan, an haƙura, amma kwanaki 6 insha Allah akwai karatu. Matan da ke zuwa, kamar yadda suka sani, dole su sanya kaya na shari'a wanda masallaci ya tunatar da su akan haƙƙin su kiyaye dokar Allah a ciki. Duk matan da suka sa kaya na kamala iyaka, waɗannan su suke shigowa cikin masallaci. Waɗanda kuma suke iya gaba sanya kayan kamala da shari'a ta karantar ba, sai su yi haƙuri su riƙa zama a waje ko a cikin harabar makaranta. Allah ya sa mu wanye lafiya. Aran ma za mu tashi a cikin aya ta 2 a cikin Suratul Ma'ida, darasi na biyar, na uku a cikin sura ta 5. Mun tsaya a cikin aya ta 2, mun kwana a jeji. Ba laifi ka farko daga farkon ayar mu je ƙarshen ta, sai mu ƙetare zuwa aya ta 3 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, la tuhillu sha'airallah, kada ku halattar da sabawa manya-manyan ibadu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala shaharar harama, kada ku halattar da zubar da jini a cikin watanni masu alfarma guda huɗu, wata na 11 da na 12 da na 1 da wata na 7 a cikin jerin gwanon watannin musulunci, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram da Rajab a jere. Walal hadiya, kada ku halattar da yanka hadaya gabanin ta isa inda za a yanka ta. Walal qala'ida, kada ku halattar da tsinkan ganyen cikin harami ana ɗaurawa dabbobin hadaya. Wala aminal baital harama, kada ku halattar da waɗanda suke qasidin, masu nufan zuwa ga ɗaki mai alfarma wato Ka'aba, zuwa ga ibada da dukkan nau'in cutarwa, waɗanda ya buta guna fadlan min rabbihim, da suke neman, ya buta guna ayyatlubuna, suke neman falala daga wurin mahalicinsu, wa ridwana, kuma suke neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza halaltum, idan kun fita daga cikin ihrami kun kammala aikin hajji, fastadu, za ku iya yin ainihin farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ku bar ƙiyayya ko gaba da ke tsakaninku da wasu mutane ya ɗauke ku, an saddukum, ku kare su, anil masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, har ya sa ku musu ainihin ta'addanci don sun kare ku daga masallaci din. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da kuma cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah.
Wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya, alal ithmi, akan saba wa Allah, wal udwan, da kuma zalunci. Wattaqullaha, ku yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Inna Allah, lalle Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Wannan aya mun fassara rabinta sai muka tsaya a kai, muka yi kwanan jeji. Yau za mu tashi a kai daidai na za mu tashi insha Allah ta'ala. Za mu tashi a wa'iza halaltum fastadu. Wa'iza halaltum, idan kun sa shiga cikin alhillu, wato kun fita daga cikin ihrami, kun kammala aikin hajji, yanzu an kammala, fastadu, to za ku iya yin farauta ga wanda suke sana'ar farauta ne aikinsu. Kalmar wa'iza halaltum shine at-tahallul al-awwal, wato tahalluli, fita daga cikin ihrami na farko, shine wanda ake ranar 10 ga Zulhijja ga mai aikin haji. Idan mutum ya yi ayyuka manya-manya guda biyu, ya yi at-tahallul al-awwal. Na farko shine jifan aljamra al-aqaba da duwatsu guda bakwai bayan ya kwana a Muzdalifa, gari ya waye sai ya jefa da duwatsu bakwai. Na biyu sai ya yi aski ko kuma ya yanka hadaya. Idan ya yi guda biyu daga cikin wannan, ya yi at-tahallulul awwal, wato ya kammala zangon farko na aikin hajji. Bai yi at-tahallulul Thani ba. A lokacin manzo Allah ya ce ya halatta yi komai da komai illan nisa, sai da in yana tare da iyali bai halatta ya kwanta da iyalansa ba. Amma koma bayan wannan, shari'a ta bashi daman zai iya yin abubuwa kaman kasuwanci, kaman farauta. So da haka wa idza halaltum, idan kun kammala, kun warware, wato kun fita a cikin ihrami kenan. Mafhum? Fastadu, sai ku yi farauta. Na'am, yin farauta a nan umarni ne. Kalmar umarni kuma yufidul wujub, yana amfanar da wajibi. To yanzu kenan duk wanda ya tahallul awwal sai ɗauki kifiya kenan ko bindiga ta yi farauta kenan, wajibi ne? Malamai suka ce a nan ba wajibi yake nufi ba, saboda akwai umarni da ke zuwa al'amru li raf'in nahyi, wato umarni da ya zo don ɗauke hani a baya. Ai a baya an ce kada masu aikin hajji su yi, to a yanzu wannan umarnin ya zo don ya ɗauke hanin baya ne. So da haka umarni ne na nuna halasci, ba wajibci ba. Inda na wajibi ne, so kana gama tahalluli ranar 10 ga wata shikenan sai ka ɗauki kifiya ka dai farauta, ya zama wajibi kenan. Kaga an haɗa mutane da aiki, a ce duk wanda ya dabi sai ya harbi, ta zai ya fara? To a shikenan umarnin ba na wajibci ba ne, na nuna cewa halal ne yanzu ka yi inda an hana ka. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan shine umarnin, shine irin umarnin da Allah ya ce wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Idan kun kammala sallan juma'a, to an ba ku dama ku tafi a bayan ƙasa ku nemi falalar Allah. Ai ba wajibi ba ne idan an yi sallan juma'a kuma dole in fitan tafi kasuwa ko in tafi kasuwanci. A'a, halal ne. In ka shiga gida ka kwanta babu laifi, ka yi baccin kailula. In kuma ka tafi ka yi daɗe. So da haka wannan umarnin ba cewa wai wajibi ba ne bayan juma'a sai an tafi kasuwanci. Ana bayyana mana kasuwanci ya hana wasu mutane bautan Allah, sai 'yan kaɗan suka tsaya tare da fiyayyen halitta. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ya yabe su sai ya ce to amma in an idar da juma'a to ku tafi kasuwancin. Ana kiran sallah bar kasuwa, in ka zo kai sallah kuma to koma wajen. Bi ma'ana ya zama akwai haƙƙin Allah da zaka bar kasuwancin ka zo ka yi. Mafhum? Tayyib. Da haka wa idza halaltum fastadu, abin da yake nufi kenan. Kalmar fastadu asali daga kalmar Saidu ne. Kalmar Saidu tana zuwa da fi'ilinta ya zama fastadu ne, ta'un ne. Ba saboda illa ta sarafiya, wato illa ta saraf, ba zai yi a larabci a ce fastadu ba. To larabawa a bisa ga ka'idan saraf sai a cire ta'un idan ta yi nauyi a wuri, sai a saka ta'un. So da aka fastadu ne sai ya zama fastadu. Kamar in ka ji an ce Mustafa, asali a larabci Mustafa ne, amma sai aka cire ta'un din sai aka saka ta'un. Saboda me? Saboda illa sarafiyya. Sai ya zama kalma sai ta zama Mustafa maimakon Mustafa. Mafhum? Tayyib. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Yajri, yajrimanna shine la yahmilanna, daga kalman alhamlu ne. Wato kada ku yadda ya ɗauke ku. Shana'an shine alghadabu. Kada ƙiyayya da fushi da kuke da wasu mutane ya ɗauke ku. Shana'anu qaumin, wato fushin da kuke da wasu mutane. Shana'anu din shine fa'ili, wa huwa mudafun, qaumin din mudafun ilayhi ne. Fushin wasu mutane kada ku bari ya ɗauke ku. Waɗanne mutane ne? Ya zo bin nakira. Asali bin nakira ya zama indefinite, ba a san su waye ba. Amma a nan malaman Qur'ani suka ce nakira ce ma'aluma. Ya zo indefinite amma kuma an san su wane ne. Wane ne kenan? Kafiran Makka, mushrikai.
Shine kada kiyayyen da suke muku, an saddukum, dan sun kare ku. In ka ce an saddukum, sun riga sun kare ku, anil masjidil haram, daga masallaci mai alfarma shine Ka'aba. Ja'ala Allahu al-ka'abata al-baital harama qiyaman linnas. Dan sun kare ku, sun hana ku bautan Allah a shekarun baya, an ta'atadu, wannan yasa ku yi ta'addanci, bi ma'ana ku ƙetare iyaka. Kar ku ƙetare iyaka. Shi yasa Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Amma a can sai ce in ba za ka yi haƙuri ba, faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Amma in wannan iya nufin inda ba zai a yafe ba, don ana magana akan yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa al-birru bi, so ana magana akan cikin jihadi ne. Sun taba wani, za ku iya taba wani nasu a lokacin. Amma a babin bayan kun yi nasara, addini ya samu nasara a bayan ƙasa, to sai ku yafe musu. Yasa manzon Allah da ya shiga garin Makka, ana tsananin Abu Sufyan ya shiga uku saboda gabar da yawa fiyayyen halitta. Annabi na shiga Makka sai tambaye su, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mai kuke zaton zan yi da ku tun da kun yaƙe ni, kun kashe sahabbaina, amma yanzu gashi Allah bani mulki. Qalu khaira, suka ce ba ma zaton komai sai alkhairi. Suka ce akhun karim wa ibnu akhin karim, ai kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja, ku manyan mutane ne, ai zuriyar ku ba su isu, zuriyar ku ba su iya zalunci ba, ai daman gidanku ai gadon karamci ne gidanku. Sai suka fara, sai manzo Allah ce idhabu fa antum tulaqa, duka ku je an sake ku, duk wani fursunan yaƙi ma je an sallame shi. Wanda yake bayyana maka in wani na gaba da kai akan wata harka, sai kai Allah ya baka nasara, to baka da lokacin gaba da shi. Wanda kaga yayi nasara kuma ya tsaya gaba da bibiyan baya, to wannan ai ba kauye ne, ai jahili ne, bai gode ni'imar Allah ba. Kana ƙoƙarin neman aiki da wani mutum da ya za a ɗauka, sai kuka yi interview, sai ka ci maki 71, shi sai ya ci maki 51, sai aka ɗauke ka. To kuma mai saura zaka tsaya kana kuma gaba da shi? Ba wani abun da ya saura. Kun tsaya neman aure da wani, Allah ya taimake ka, ka ɗaga shi sama, ka nuna wa Allah, in ji yara, ka buga da ƙasa, da kuma mai saura? Kuma sai ka gaishe wai sai ka ɗauke kai, wai mun nemi aure, ka ji da wuta. Ai yanzu kumburi shi yake yi, amma kai tunda Allah ya baka nasara ka assalamu alaikum Ustaz, sai mu gaisa mana. To me za ka yi gaba? To wannan shine siffa, ka nema Allah baka, shi bai samu ba, to ko me za ka yi? To shine sunna. Ai da sun hana ku, an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu, Allah ya ce kada ku ƙetar iyaka, yanzu kun riga kun yi nasara, yanzu Makkan taku ne, kun shigo kuna abun da kuke, to kuma ne nan me za ku bi su gida? Ya sa manzo Allah ya ce ku je duka an yafe muku. Dukkan abun da ka nema da wani, ko kujerar mulki ne, sai kai nasara a kansa, kuma ka ce to yanzu za mu rama, ai a lokacin kamfen ai ya zage mu, to kuma me saura? Duk wanda ka ga ke wannan ƙaramin mutum ne, amma babban mutum bayi da lokacin. In dai kai nasara to baka waiwaya baya. Kana harkar da'awa, wani na son ka ci baya, sai Allah yana ƙara ɗaukaka ka, to baka da lokacin waiwaya kuma ka saurare shi. Saboda mai duk abin da yake ya zama maka gishiri ne a cikin miya, ya zama maka nama ne a cikin miya. Mafhum? Miyar ka ta yi tsami sai ya zama kanwa a ciki, za a damu? To ba za ka tsaya kuma ka waiwaya wanda yake baya haushin me yake ba, sai ka nufi gaba, saboda me? Gaba gaba ake kai ta fatan har Allah ya kai gaban ma'aiki gobe kiyama. Ba za ka tsaya ka waiwaya baya ba. Duk abin da kake in dai nasara ake, to kar ka waiwaya baya, kar ka tsaya zan rama ko zan ce kaza. A'a, wanda yake tsayawa wannan ai wanda bai nasara ba ne. Shi yasa Bahaushe ya ce wai mai abun faɗa baya faɗa. In dai kana da abin da zaka faɗa na ilimi, to faɗa ba naka ba ne, sai ka riƙa kyautan alheri. Allah ya ba mu ikon koyi da haka. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. At-ta'awun daga kalman al'aun ne, ku yi taimakekeniya akan albirri, nagarta, wa taqwa da takawa. Ababe biyu Allah ya kira mana mu yi taimako akan su. Mafhum? Na farko, kalmar ta'awun iya nufin ɓangare biyu ne, wannan ya taimaki wannan ɓangaren, wannan ya taimaki wannan, shine ta'awuni. In ya zama kai kana bashi gishiri ya baka manda, shine ta'awuni. Kai zaka bashi kaza, zai baka kaza. Mafiya yawa shine zamantakewa tsakanin ma'aurata. Kana taimakon iyalinka da kaza da kaza da kaza, tana taimakon ka da kaza da kaza da kaza. Renon 'ya'ya kadai da aka barka da shi sai ya sa ka samu tabuwar hankali. Kai kadai sai kai ta musu, kai ta surutu. 'Ya'yanka ne, ba za ka iya ba, amma kai ma kana taimaka mata, ka ajiye ta a gida, ka ba da wajen zama, ka ba da abinci da tufatarwa da ilmantarwa. To wannan shi ake cewa at-ta'awun, zamantakewan da kowane ɓangare na taimaka dan uwansa. In tsakaninka da abokinka ne, ta'awuni ne, da ɗalibinka ta'awuni ne, da yaronka ta'awuni ne, direban da ke janka a mota kuna ta'awuni. A ƙarshen wata ka bashi albashi, shi ya tuka ka a mota. Yanzu ya barka da motar aka ce an kira ka mitin Abuja, ba za ka yi zuwa ba.
Daga nan ka kama hanya ba za ka je ka tambari ban kaiwa sai ka je ka fara haɗa zuba kanka na ciwo. Ka taimaka masa da kuɗin albashi ya rage iyalansa, ya taimaka maka ya tuka maka. Ba zai ka yi wa kanka ba. Duk ta'awuni ne, shine ku riƙa taimakekeniya. Duk kalmar da ta zo ala wazani tafa'ul to iya nufin taimako ɓangaren biyu ne. In na ce a in sahibaka, taimaki sahibinka, a in kaga bai zo ala wazani tafa'ul ba, to shine kai kaɗai zaka taimaka maka, baka tsammanin ya taimake ka. Amma in ya zo shi a kalmar al'aun ka ɗora ta akan mizanin at-tafa'ul shine at-ta'awun, to iya nufin ɓangare biyu a taimaka juna. Duk abin da aka ce tafa'ul, ta'awun, tasabuq shine tsere-tsere. Mafhum? So gina kalmar da aka yi cewa ta'awuni shine dukkan rayuwar ku riƙa taimakawa juna. Ni in taimake ka, ka taimake ni, kai ka taimake shi ya taimake ka. Kowane mutum ya aiki da alherin da Allah ya bashi ya taimaka wa jama'a da yake da su, su su duba me za su taimaka masa da shi. To shine ta'awuni. Dole sai ɓangare biyu kowa ya ba da gudumawa. Shine Allah ya ce wa ta'awanu, ku riƙa ta'awuni alal birri. Menene albir? Shine dukkan aikin nagarta. Albirru manzon Allah ya ce matma'annat ilaihi nafs. Duk abin da za ka yi na bautan Allah sai ka ji ranka ya nutsu, to shine albirru. Yanzu misali za ka zo sallah kana fargaban kada a ganka? Ba ka fargaba, ya zama albirru ne. Za ka je ka sallan idi ba ka fargaba, za ka je sallan juma'a ba ka fargaba, ka je islamiyya koyon karatu ba ka buya. Saboda me? Saboda albirru ne, zuciyarka na da nutsuwa da shi. Amma idan kuskure ya kai ka gidan giya, ko da kuskure ya kai ka, mu mun kyauta da maka zato ka je musu nasiha ne a matsayinka na ustazo. Amma kai da kake shiga a fargaba kake, ko ya kai ka gidan karuwai, kai fa zaka je wa'azi ne, to ko mai wa'azi ne zai shiga gidan karuwai yana fargaba kar fa a gan shi. To wannan shine mai albir, abin da ranka ya nutsu da shi. Babban abin da yake kai ka zuwa ga albir shine mai manzo Allah ya ce yin gaskiya da riko da gaskiya a fili da abu yake kai ka zuwa ga albir. Shi yasa ya ce alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. A hadisin Bukhari, ina muku wasiya da yin gaskiya, inji manzon Allah. Gaskiya na kai ku zuwa ga albirru, nagarta. Nagarta kuma tana kai ku zuwa ga ina? Zuwa ga aljanna. Ma'anan albirru shine bin Allah, ka bi shi a cikin dukkan ayyuka da ya karantar da ku. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wasa'ilina wa fi riqabi wa aqamu salata wa atu zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu. Kaga alakan albir da gaskiya din. So gaskiya na kai ka zuwa ga me? Zuwa ga albir. Shi yasa da Allah ya kira albir sai ya ce ulaika alladhina sadaqu, kuma wa ulaika humul muflihuna. Menene muflihuna? Wa ulaika humul muttaquna. Me ma'anan almuttaquna? Sune ahlul janna din. Da ya ce wa innal birra yahdi ila aljanna. Waɗannan dukkan ayyuka na alkhairi in kai albirru ne. Kalmar attaqwa mun sha bayani akan ta, shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Wannan shine ma'anan taqwa. Mafhum? Tayyib. A ka'ida idan kalmar birru ta zo taqwa ba ta zo ba, to birru ya ƙunshi biyayya zuwa ga Allah da nisantan sabon Allah. Idan kalmar taqwa ta zo birru ba ta zo ta ba, taqwa ta ɗauki bin Allah a cikin duk umarninsa da nisantan sabonsa. Bi ma'ana they are synonymous to each other. Kalmomi ne da suke kaban Hassan da Usaini, suna taimakawa juna. Mafhum? Ɗaya na shiga gurbin ɗaya in ba a samu ɗayan ba. Amma idan duka biyu suka zo, to albirru iya ɗaukan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa iya ɗaukan nisantan sabon Allah. Shi yasa Allah ya ce walakin albirra manittaqa. Kaga ai sai ya ce a ma'anan albirru shine wanda ya takawa. Da wannan malamai suka ce idan ɗaya ta zo ɗayar bata zo ba, to a nan ya ɗauki cewa da bin Allah na albirru da kuma nisantan sabon Allah na takawa sun shiga cikin duk wanda ta zo ta. Amma in biyu suka zo su, to birrun ya ɗauki biyayya zuwa ga Allah cikin abin da ya ce a yi ko sunna ta ce a yi. Attaqwa ya nisanci sabon Allah, nisantan abin da Qur'ani ya hana ko sunna ta hana. Mafhum? Don haka Allah ya ce mu riƙa taimakekeniya alal bir akan nagarta wa taqwa da taqwa. Mutum iya neman abinci, taimaka masa, albirru ne. Iya neman hanyar da zai yi karatu, taimaka masa da admission, taimaka masa da kuɗin makaranta idan kana da hali. Mutum yana neman taimako a rayuwa, in an ce taimakekeniya ba dole sai shi ya baka ba, kai ka masa, Allah zai kawo wani ya maka. Duk ta'awuni ne, saboda dukkaninku juz'un min al'umma ne.
Kai kaye wani, wani ya maka. Duk abin da wani ya nemi taimakonka, aikin yi ne, admission yake nema, a iya neman taimakonka ne na me zai samu na jarin kasuwa, a takin noma yake nema, kuɗin magani ne, abinci ne, duk waɗannan ababe taimaka masa. Shine ta'awanu alal birri wat taqwa. Sai ya ce kuma wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya alal ismi. Kalman al ism shine zunubi, amma zunubin da kadai yake tsakaninka da Allah. Idan na maka laifi ba za a ce masa al-ithm ba, sai dai a ce az-zulmu, na zalunce ka. So duk inda ka ji kalman al-ithmu shine laifin da kai Allah kai ba kai wa kowa ba a duniya, Allah kai wa, ko annabi ba ka masa laifin ba, Allah kai wa, sai a ce al-ithm. Shine al-ma'asi al-mu'allaq bi haqqillahi azza wa jal, zunubin da aka yi wanda ke da alaka da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Baka saci kuɗin wani ba, baka zagi wani ba, Allah ne ya ce ka yi sallah akan lokaci, baka yi sallah akan lokacin ba, ya zama al-ithm. Mafhum? Wal udwan, kaman al udwan ala wadani al fu'ulan yana zuwa da ma'anan az-zulmu ne, zalunci. So kada ku az-zulmu kuma shine ya shafi haƙƙin mutane. Duk inda wani zai nemi taimakonka akan ya taba haƙƙin Allah al-ithm, ko ya taba haƙƙin wani ɗan adam al-udwan, kada ka taimake shi. Shine wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wannan aya fila ce, rukunun ne min arkanil islam. A ɓangaren shari'a nake magana. Malam Usaimin rahimahullah ke cewa wannan ginshikin shari'ar musulunci ne. Duk abin da aka nemi taimakon ka, duba shin Allah ya yarda da shi. In ya shiga cikin albirru wa taqwa, taimaka in kana da hali. Idan ya shiga cikin al-ithm wal udwan, taimakawa haramun ne. Mutum ya zo ya taimake ka, taimaka mun da kuɗin giya, haramun ne ka taimake shi. Mutum ya zo kamfanin giya ya kama hayan gidanka, haramun ne ka bashi. Gidan sinima su kama hayan gidanka, haramun ne ka ba su. Dukkan abin da mutum zai, as long as sabon Allah ne, shari'a ba ta ɗau, bai halatta ka taimaka masa ba. Gidan giya sun kira ka a matsayin kafinta, zo ka gyara mana kwanan mu, haramun ne ka taimaka a wannan gidan. Wuta ta lalace na gidan karuwai, zo ka taimaka, haramun ne ka yi. Dukkan wani wurin da ka san Allah bai yarda da shi ba, ko sana'a ne, shari'a ba ta amince ka je kai wannan wajen kai aikin ba. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya ce in kana sai da TV, television, sai wani mutum ya zo ya ce ina da gidan kallo kuma kallon sabon Allah ne, zai sai talabijin a wurin ka, ya ce haramun ne ka sayar masa, saboda ka san me zai yi. Amma idan baka san me zai yi ba, ma ghaba anna la nas'al anhu. Duk abin da ya buya gare mu ba ma tambaya a kansa. In ka zo da gemun ka ko ba gemun ka, ina son TV, ban san me za ka yi ba, shikenan sai in sayar maka. Amma sai ka zo ka ce wallahi muna nuna wa yara blue film ne da TV, a to daga nan ya kashe kasuwa, a to haramun ne a sayar maka. Sai ka jawo masa ayoyi da hadisai masu zafi ka bashi, sai ku rabu lafiya. So wannan shine ginshiki na shari'a. Wannan aya, duk taimakon da aka yi mu duba a wani babi ya shiga. Yau abun tsoro, taimakon da Allah ya haramtar shi aka fi yi. In ka ji an yi launching an samu kuɗi fiye da abin da ake nema, to sabon Allah ne. Amma in ka ga ana ta kame kame akan aiki, to aikin Allah ne. A nan za ka ga duk ayoyi da hadisai an yi, har liman yawun bakinsa ya ƙare, ana nan ana ji. Kuma ga mu da wata ɗabi'a ta ruwa, wai na Allah baya kaɗan. Waye gaya maka? Waye gaya maka na Allah baya kaɗan? Na Allah yana kaɗan, saboda ai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba zai mu shiga aljanna ba sai mun ciyar da abin da muke so. So na Allah yana kaɗan. Ga wanda bai da hali zai ce na Allah bai kaɗan, saboda shi juhudul muqil ne. Mafhum? Wattaqullah, don haka ku yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Inna Allah, lalle Allah, shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne. Na'am.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku dukkan mushe, waddamu, da ɗan jini ko jini, wa lahamul khinzir, da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, ga duk abin da aka yanka da sunan wani Allah, wal munkhaniqatu, da wata take shaƙaƙƙiya ta mutu, wal mawquzatu, da kuma wacce ta kasance mawquza, an dake ta ta mutu, wal mutaraddiyatu, da wanda ta gangaro ta mutu ko ta gangara ta mutu, wan natihatu, da wadda yar uwarta ta kashe ta da ƙaho, wa ma akala sabu'u, da kuma wanda dukkan dabba mai halaka dabbobin ni'ima ta halaka ta, illa ma zakkaitum, sai dai in kun riske su gabanin su mutu kun yanka su. Wa ma zubiya alan nusubi, haka an haramta muku dukkan abun da aka yanka shi alan nusubi dan gumaka. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma an haramta muku neman rabo da kibau. Zalikum fisk, dukkan wannan fita a cikin yi wa Allah biyayya ne in kun aikata su. Al yawma, a yau ɗin nan, ya isa alladhina kafaru min dinikum, waɗanda suka kafurta sun cire tsammani daga addininku. Fala takhshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Al yawma, a yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika ni'imata akan ku, wa raditu lakumul islam dina, na amince musulunci ne addininku. Famanifturra, wanda aka buƙatar da shi, fi makhmasatin, a cikin halin yunwa, ghaira mutajanifin, ba yana mai karkatuwa, li ithmin, don sabawa Allah ba, fa inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙai ne. Hurrimat, wannan kalman hurrimat, asali kalman daga harama ala wadani fa'ala, hurrima ala wadani fu'ila. In ka ce hurrima, ya zama fi'ili ne alladhi lam yusam fa'iluhu, fi'ili da ba a kira fa'ilin ba ne, shi ake cewa fi'ilun mabniyun lil majhul. So da bai da fa'il asali, sai dai na'ibul fa'il. Mafhum? Tayyib. Kaman qutila al-kharrasun, qutila ashabul uqudud, ko kuma wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u. Duka wannan kaga ala wadani hurrima, ala wadani mai fu'ila, quri'a ala wadani fu'ila, qutila ala wadani fu'ila. Mafhum? So duk kalmar da aka gina ta ala wadani fu'ila, shine ta zo a matsayin kamar a ce passive voice a turanci, ba a kira wa ya aikata ba, amma an nuna wani aiki ya faru. So wannan balagar Qur'ani yasa Allah yakan kawo magana da irin waɗannan sigogi don ya nuna mana Qur'ani ba gagara ba daune a wurin balaga. Sai ce hurrimat, an haramta muku. Waye haramta mana? Ai mun sani shine Allah subhanahu wata'ala. Akwai yar uwar ayar nan a ramma, akwai ɗaya a Bakara, akwai ɗaya a Nahali. Jiya ina ji ta Bakarar kamar an nan kuskure farkonta ne ko yayi ne, haka ne ko? To ɗauko mana ita ta Bakarar, ta Ali Imran din. Anan Allah ya kira, ya gina abamlul lil ma'lum ne.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير.
Saki.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Ina ji ka koma Nahali ko? Wa ma uhilla li ghairi, na'am, wa ma uhilla ne.
وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا
Fa inna Allaha. To bismillah, kawo. Faman iftara ghayra bagin, na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور
Jazakumullahu khaira. Waɗannan su ne ‘yan uwar wannan aya. A wannan ayar da ke gaban mu, aya ta 3 a cikin Suratul Ma'ida, Allah ya kira abubuwa da ya haramta guda 10 ne. A can kuma Bakar ya kira huɗu, a ainihin Nahal ya kira huɗu. A can an ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahamal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Yar wata kuma wa ma uhilla li ghairillah bihi. Duka balaga ce ta Qur'ani. A nan guda hurhudu aka kira kawai, matattun abubuwa da jini da naman alade da abin da aka kira sunan wani Allah. So duka waɗannan haramun ne. Mafhum? Tayyib. Waɗannan ayoyi guda biyu yan uwan wannan ne. Na farko Allah ya ce ya haramta mana almaitatu, mushe. Sai dai an samu asar maganar sahabi shine wanda yake sahihi, isnadi da aka ce manzon Allah ya ce da'ifi ne, amma kuma an samu takriri na manzon Allah cewa akwai matattun ababe da ya halatta a ciki. Shine misali kamar me? Kamar kifi. Dan ya ce uhillat lana maitatan, an halattar mana da ababe guda biyu. Na farko me? Alhut, kifi. Na biyu waljarat, da fara kenan ko? Kifi idan ya mutu za a ci shi. Kaga kenan ya zama wannan amun ne mujmal, wancan kuma mubayyin. So da an kayyade abin da aka hana. Don haka a cikin matattun ababe sai mu ce banda kifi, banda fara. Kifi ta ya za ka yanka shi? Ina za ka yanka? Fara ta ina za ka yanka ta? Na farko kama ta a yanka aiki ne. Na biyu kuma idan aka yanka ina jinin yake balle fito? Babu jini. Saboda rahamar Allah sai zama waɗannan an sauwaƙe mana. Kuma banda wannan, wannan ya tabbata marfu'u ne, asar ɗin shi ya inganta. Amma malamai suka ce lahu hukumul marfu, mawquf ya inganta afwan, amma lahu hukumul marfu, saboda babu dama ya zama ra'ayi ya shiga cikin sahabi ya fada, tunda ya ce an halattar mana iya nufin Qur'ani da sunna suka halattar. Mafhum? Tayyib. Banda wannan ga hadisin Abu Ubaida da sahabbai suka yi tafiya suka samu katon kifi. Abu Ubaida ke cewa muna cikin halin yunwa, abincinmu ya kare, muna cin itace har kumatunmu yana tsagewa saboda yunwa a jeji. Manzon Allah ake mu 300 ya ba mu guzuri, kawai dan leda bak din dibino ne ya ba mu guzurin mu 300 mu yi tafiya. Ya ce muna cin ice har bakinmu na tsagewa, amma saboda biyayya ga manzon Allah ba wanda ya ce mu koma gida. Babu wanda ya koma gefe ya ce to za a iya zauna a gida turo mu da wannan ɗan dibino, ai bai mana ba. Kowa ba wanda ya saboda imani. Ya ce muna zuwa bakin ruwa muka samu wani katon kifi. Dan ya bayyana maka girman kifin, ya ce ƙwayar idon kifin da aka cire sanda aka ɗauki mutane ƙarti masu jiki, ba irin abin nan ba fa, masu jiki irin su Wambai, irin su Barista, mutane 10, a wata riwaya guda 12 aka ɗora a cikin idon kifi ɗaya suka shiga ciki. Yanzu ka ɗauki irin Wambai haka mutum 12 ka sa a gurbin idon ramin idon kifi, kowa ya shiga ya samu ɓangare ya kwanta a ciki, shine ramin idon. Ramin ido fa mutum 12 suka shiga, wata riwaya mutum 10. Ya ce muka ɗauki kaya irin ɗan silin kayan nan da muka lankwasa shi kamar yadda ake woodwork na filin ƙwallon ƙafa, wato force da ake na goalkeeper ko harisul marma. Ya ce da muka ɗauki kwane da muka yi sai zama golfo, sai mutum ya hau dogon raƙumi da ya fi kowanne girma sai ya shiga ƙarƙashin sai ya wuce saboda girmansa. Ya ce muka ci wata guda muna cin kifin mu 300. Ya ce kowa san da ya kyau ya zama bulbul haka yake, yadda ka ga mutumin yake haka ya zama. Kowa san da ya bulbul, kai ka ce ba mu ne bakin mu ke tsagewa ba. So waɗannan ababewa kaga mushen su ya halatta a ci. So da haka wannan ba za mu ce almaita ba a cewa ismul jinsi, ba ismul jinsi da yake ɗaukan dukkan matacce ba, sai a ce al littahqiq, don haƙƙaƙawa ne. So duk abin da ya mutu ba za a ci shi ba. Waddamu, da abin da yake ɗan jini. Ɗan jini su ne ababen da kaman, ko kuma a ce jini shine na farko, shine kaman an yanka dabba, jinin da ke zuba al'adan jahiliya sai a tara a riƙa sha a jahiliya. Ruwan rago an yanka ko saniya sai a tara a bokiti sai a riƙa sha. Har a yanzu akwai wanda suke da wannan ɗabi'a don a tari jini ana abu da shi. Wani lokaci ma sihiri ko tsafi ake da shi. Har ma ana yanka mutum a tara a yi sihiri a yi tsafi. Allah ya kare mu daga sabansa. So a nan wurin haramun ne a sha jini. Amma akwai ababen da ake ce musu yan jini ya halatta a ci, kaman alkabit wa tihal, kaman a ce hanta, ai akwai jini a cikinta. Huhu wani lokaci ana yanka a samu jini a ciki. Jijiyoyin da ke jikin dabba tsakanin fata da jiki ana samun jini, duka wannan halal ne. Jinin da ba zuba yake yi ba, kawai an ga ɗigonsa a cikin wani abu ne, wannan halal ne. Shi yasa manzon Allah a wani hadisi ya tabbatar da cewa waɗannan ababe halal ne a ci su. Don haka in mun zo maganar haramtar da jini, banda wanda ke jikin dabba ba mai zuba ba, wanda ake tara ake magana a kansa. Wannan shine na biyu. Na uku, walhamul khinzir, an haramtar da naman alade. Yana da cutarwa scientifically da yawa a jikin mutane.
Daga cikin illarsa shine dukkan dabbar da Allah ya haramtar, yawanci namanta idan ana ci ana koyan ɗabi'ar irin dabba ɗin ne. Dukkan ƙabilar da ke cin naman alade suna koyi da halin alade. Na farko shine ƙazanta. Duk garin da ka je kaga ana cin alade, to ba ka raba su da sunnar ƙazanta. Fa ƙazanta fa ni'mal ƙazanta, za ka same sun goge a ciki. Ka san haka ake yabo. Allah ya ce fa qadarna fa ni'mal qadiruna ko? To su yabon na ƙazanta ne. Duk garin da aka ce maka akwai ana cin alade, to ka je ka gani, za ka ga ba a bambance ruwan sha da ruwan banɗaki, ba bambanci, saboda siffar alade ne. So duk mai cin alade zai koyi da wannan. Na biyu, alade siffarsa ta biyu shine bayi da kishi, da youth ne. In kana neman dabba mara kishi a duniya sai alade. Alade bai da kishin matarsa, bai da kishin uwar da ta haife shi. Duk abin da za ka yi da su na fasikanci je ka yi, duk abin da za ka yi na zalunta suka zalunce shi. In kada ki uwarsa sai ya juya baya wuce, ba maronsa da ita, bai dame shi ba. In yana da mace ka zo ka riƙe da sai ya wuce da sai barka, bayi da kishi kwata-kwata. Kuma ka san ai nakasu ne a ce namiji bayi da kishi, tawaya ne a ce ga matarka baka da kishi. Duk wanda ya zama da youth ko akan matarsa ne, manzo Allah ya ce ba zai sheki ganshin aljanna ba. Wai wani ana taron yan makaranta, matar wani sai ta zo na ɗaukan abokanai wai da maza yan ajin da suna ɗaukan hoto, sai suka hango mijin na zuwa, wani sai ya dan gudu, shi mijin sai ya ce a dakata wai ya shiga hoton ana yi da matarsa. Duka wannan rashin kishi ne, halin alade ne. Irin al'adar da muke a yanzu, sai ka ga wai an ɗauki hoto wai za a yi aure, sai a buga hoton miji da mata, ƙirjinta a fili, wuyanta a fili, fiskarta a fili, hannunta a fili, in aka yi rashin sa'a hatta ƙirjinta da ƙasan ƙirjin a fili, ba ni son ambata. Amma sai buga sai ga yana murmushi wai yana raba hoton, wai shi da gimbiya ne. Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Shi yasa hadisi a Bukhari, hadisi a Muslim, manzo Allah ya ce an haramta mana irin namun muka kaman zaki. Shi kuma ɗabi'arsa duk wanda ke ci to ba shi ba zaman lafiya. Yadda ka san ƙasa mai farin gida mai bakar aniya, shi kawai zaman lafiya bid'a ne, tashin hankali shine sunna a wurinsa. Shi yasa duk al'ummar da ke cin zaki za ga a duniya sun fi kowa fitina da tashin hankali. Ƙasar da ta fi kowanne tashin hankali a duniya sun fi kowa cin zaki a yanzu. So ba ko mutum ko da mahaifinsa bai so a zauna lafiya da yana cin sa, kuma kullum sai an yi rikici da shi. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Na huɗu, dukkan abun da aka yanka ba don Allah ba. Kalmar uhilla a zawa zani me fu'illa. Kalmar asalin al'ahalla shine raf'u saut, ɗaukaka sauti. A faɗi abu shine ɗaukaka sauti. Mafhum? Kalmar uhilla a nan shine abun da aka ambaci li ghairi llahi, wani Allah, bihi akan yankansa. Duk wanda ya ɗauki wuka sai ya ce bismil masih, da sunan masih ya yanka, haramun ne a ci. Bismin nasara haramun ne a ci. Wanda ya ɗauki wuka ya ce bismil mala'ika haramun ne a ci. Malaman aƙida irin Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan suka ce wanda ya ɗauki wuka ya ce bismin nabi ya yanka haramun ne a ci, ko sunan annabi ne. Na'am, me dalili? Saboda sunan Allah kadai ake kira, a kira sunan annabi a yanka ma bai halatta ba. Na biyar, wal munkhaniqatu, da dukkan dabba da take munkhaniqa, munfa'ila shine mizaninta, wacce take kaman ta shaƙe kanta ko aka shaƙe ta, munkhaniqa ko munkhanaqa. So idan ta zama ta shaƙe kanta kaman dabba ta sa kanta a cikin gini sai kan ya makale ha ta mutu, haramun ne a ci ta. Ko wacce aka shaƙe ta wani ya ɗaure ta da igiya ta mutu, haramun ne. In ma ya zama ismul fa'il ko ismul maf'ul, to kowanne fada as long as an shaƙe wayanta ta mutu haramun ne. Ko kabilun da ke shaƙe dabba ta mutu haramun ne. Shine na biyar. Na shida, wal mauquzatu. Mauquza shine wadda aka dake ta ta mutu, ko duka da sanda ko mota ta dake ta sai ta mutu, to a nan ita ma haramun ne a ci. Na nawa kenan? Na shida. Na bakwai, wal mutaraddiyatu. Kalmar taraddi daga gangarawa ne. Wadda ta gangaro daga kan bishiya ko daga kan dutse ko daga kan gini haramun ne. Malamai kuma na shari'a suka ce haka wanda ta gangara shine daga doron ƙasa kuma ta gangara cikin rijiya, shine ko ta gangaro ko ta gangara, so duk ta shiga ciki, ita ma haramun ne a ci. Sai ta fada rijiya ta mutu, haramun ne a ci ta. Sai na takwas, wannan tsihatu. An natiha shine wadda take fada da yar uwarta ta kashe ta, ko take fada da wata dabba namiji ya kashe ta. Na tara, wa ma akala sabu'u. Kalmar as-sabu'u shi tace dukkan dabba da ke iya kashe akuya ko tunkiya ko rago ko raƙumi ko saniya, su ne kaman zaki. Idan zaki ya kama rago ya kashe, haramun ne a ci.
Sai aka ce amma illa ma zakkaitum, sai dai banda abin da kuka yanka. Shine an shaƙe wuyanta ko kuma an dake tan gabanin ta mutu sai aka yanka, to a nan za a iya ci, amma da sharaɗi. Da aka dake ta ba ta ko motsi, kawai sai aka zo aka yanka, za a ci ko ba za a ci ba? Malamai sun yi maganganu biyu. Na farko sun ce ba za a ci ba. Imamu Malik rahimahullah ke cewa dole sai an samu ko kafa tana motsi ko idan tana juyawa. Idan aka samu wannan ana iya cin dabba din. Amma Shaikhul Islam rahimahullah ke cewa ko ba ta wannan ba da shi za a kula ba, don akwai dabbar da an dake ta ba ta mutu ba kuma ba ta motsin, shine ta suma. Wanda ya suma ya mutu? Bai mutu ba. Wanda ya mutu, wanda ya bacci ma ai bai mutu ba. So da ya ce akwai wanda idan bai motsi ba ta shura amma kuma bata mutu ba don suma ta yi. So da ka fahimta mafi inganci shine ba da ido ko shurawa ake ganewa ba. Magana mafi inganci shine idan dabban aka yanka ta sai jinin ya fito ainihin jajawur kuma da ɗumi kuma yana fesuwa, siffa uku, jan jini mai ɗumi yana fesuwa, to a nan za a ci. Saboda duk dabbar da ta mutu jininta ba ja ba ne, kuma bai da ɗumi kuma baya fesuwa, shine ka'ida. Ko da ta suma za ta yi wannan an yanka. So da haka in aka yanka sai jinin ya zama baki, to ta mutu ne gabanin a yanka ta. Duk dabbar da ta mutu to jinin ta baki ne ba ja ba ne. Na biyu baya da ɗumi, sanyi yake da shi. Na uku kuma baya fesuwa, zuba kawai yake yi. In kaga jini ya fesu yana watsuwa to dabba na da rai. So da haka ba a iya gane a magana mafi inganci sai an yanka an buge ta. Idan jinin ya zo ja ne kuma fesuwa yake da ɗumi to za a ci. Idan kuma baki ne baya fesuwa kuma baya da ɗumi ba za a ci ba. Wajen yanka kuma a magana cikakken yanka shine a yanka gaba huɗu, abubuwa guda huɗu su ne a yanka makogoro, a yanka hanyar abinci da kuma jijiyoyi guda biyu a nan. Idan uku suka yanku daga cikin abubuwa guda huɗu a cikin magana mafi inganci ana iya cin dabba ɗin. Jijiya guda biyu, makogoro da hanyar abinci. Duk inda uku suka yanku a cikin huɗu, ko da kuskure ya faru ɗaya bai yanku ba, to wannan dabba ana iya cinta. Ina ga sai dai mu tsaya a wurin nan, gobe mu tashi. Muna ta kwana dai a jeji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
Sai wannan yake cewa malam, dabbarsa ne ta yi hatsari sai kafanta ya karye.
Halal ba ne ita in bata mutu ba, itan halal ne, amma kafan ba halal ba ne.
Mahaifiyarta tana bin bokaye.
Hadisin shine ma quti'a min al bahimati wa hiya hayyatun.
Malam ya ce yana neman aure ne sai ya fahimci mahaifiyar wadda yake neman tana shigan bokaye da makamantansu, shine yake neman shawarin malam zai iya neman ta a hakan ko kuma ya haƙura.
To idan har addinin yarinyar ya zama abun yabo ne, tana da ƙoƙarin addini 100%, babu zargi ko ina a kanta, saboda 'ya'ya a mafiya yawan lokaci in ba su da ra'ayi na abokin a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya da za ka yi. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, sai na kusa.
To ana iya ci duka gaskiyar magana, don ba mu zo Allah cewa uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara khida wa huwa hayyun. Duk abin da aka kama da ruwa halal ne. Wa
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Ya sa mu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Allah ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kyawawan addu'o'in da muke dare da rana Allah ya amsa mana. Abin da muke neman tsari gare shi Allah ya tsare mu. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya wuce mana gaba. Abin da za mu iya Allah ya sauwaƙe mana shi. Kalubale da muke da su daban-daban daban a wannan ƙasa ta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, ya taimaki musulunci da musulmai, ya kuma taimaki masu taimakon addini, ya taimaki adalci akan zalunci, ya taimaki riƙon amana akan cin amana, ya taimaki kaɗaita shi akan yi masa tarayya. Allah ya taimaki tausayi akan rashin tausayi. Muna sura ta huɗu, wato sura ta biyar, wato Suratul Ma'ida, daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya mun yi kwanan daji, abin da ba shi ke cewa wai kwanan daji ko? Mun tsaya a cikin aya ta uku, tsakiyan aya. Za mu waiwaya yau mu ɗan kalle ta daga baya, mu fara ta sai mu yi waiwaye a dan tafiya, sai mu ɗora kawai daga inda muka tsaya insha Allah. Wani ɗan uwa da ya yi ƙoƙari ya ce ga waɗanda suke nesa ko ba su kusa da masallaci suna iya samun darussa da ake yi, yana ƙoƙarin uploading ɗinsa a intanet daga an gabatar. Ga wanda ke buƙata zai shiga http:/da'awanigeria.com. In mutum bai gane ba, easily kawai ya yi googling Da'awa Nigeria, dawahnigeria.com. In mutum ya yi googling zai iya bashi wannan. Idan ya shiga insha Allah zai samu darussa duka dan uwa din yana dorawa. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ga waɗanda suke buƙata ta hanyar WhatsApp, za a same shi akan wannan namba din. Zan faɗa da Turanci da Hausa sau ɗaya ɗaya. In kana da alƙalami sai ka riƙe. Da Turanci 080 37 51 5 me 0 ne 5010. Da Hausa 080 37515010. Ai sifili ai tu Larabci ne ai ko? To bari mu faɗa da Larabcin: 08037515010. Ai Larabci ne, ai Larabci ne sifir da so na ce 080, ai na haɗa turan Larabci ne da me, bi ma'ana ka hausantar da Larabcin kenan, hausantar da shi ne. Amma a wurin Bahaushe ai zero shine babu. Shi yasa ake cewa ci ɗaya da babu ai ko ƙwallo ne sai a ce ci ɗaya da me da babu, saboda babu shine zero, babu shi. Amma in ka ce sifili kuma ka koma wani yaren da ba shi kake yi ba. To Allah ya mana jagoranci. Wanda ke buƙata zai iya samun karatun idan ya adding number ɗin. Ta wani hanya zai adding? Kawai ya tura ma kenan, shikenan ya tura ma. In ka tura shikenan zai tura maka insha Allah. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya tsunduma ka aljanna, ya ji kan magabata ko. Arama bismillah, sai ka waiwaya aya ta uku insha Allah, sai mu ci gaba daga kanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Hurrimat, an haramta, alaikum akan ku, almaitatu, mushe. A wannan aya Allah ya kira ababe guda 10 da ya haramta mana na abinci. Na farko almaitatu, mushe. Na biyu waddamu, da jini. Na uku walahamul khinzir, da naman alade. Na huɗu wa ma uhilla li ghairillahi bihi, da abin da aka kira sunan wani Allah a kansa ko aka yanka don wani Allah. Na biyar wal munkhaniqatu, da dabba wacce take aka shaƙe ta ko ta shaƙe kanta ta mutu. Na shida wal mauquzatu, da wacce aka doke ta ko da mota ko da sanda ta mutu. Na bakwai wal mutaraddiyatu, da wanda ta gangaro daga sama ko kuma daga doron ƙasa ta gangara ƙasa cikin rijiya kenan ko. Na takwas wan natihatu, da kuma wacce yar uwarta ta buge ta da ƙaho ta kashe ta. Wa ma akala sabu'u, da kuma wanda dabba mai farautan dabbobin ni'ima ta cinye ta. Sai Allah ya ce amma illa ma zakaitum, banda abin da kuka riska kuka yanka gabanin su mutu. In ka riska bata karasa ba ka yanka shi kenan. Wa ma zubiha ala nusubi, da kuma abin da aka yanka don gumaka. Duk abin da aka yanka don gunki ba a ci. Wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma ku nemi taimakon wani rabo da kuke nema bil azlam, da kibau ko kuma da caca, wajen aiki da ƙuri'u na caca. Allah yake cewa zalikum fisk, waɗannan dukkaninsu fasikanci ne, wanda ya aikata ya fita daga yi wa Allah ta'a, shine fasikanci. Al yawma, a yau, ya isa alladhina kafaru min dinikum, wanda suke ƙididai su ne kafirai kenan, sun yanke tsammani daga addininku. Fala takhshawhum, ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Al yawma, a yau din, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dina, na yardar muku addinin musulunci ya zama addininku. Faman ifturra, wanda aka bukatattar da shi, buƙata ta kai shi, fi makhmasatin, a cikin halin yunwa, ghaira mutajanifin, ba yana mai karkatuwa, li ithmin, don saba wa Allah ba, fa inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimu, mai jin kai ne. A hurrimat, an haramta muku, alaikumul maitatu, mushe. Muka ce hurrimat fi'ili ne madi mabniyun lil majhul ko lam yusam fa'iluhu. Amma a cikin Baqara da cikin Suratul Nahl Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, ko kuma wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, ko bihi li ghairi llah. Waɗannan a cikin waɗancan ayoyi biyu guda huɗu ya kira abin da ya haramta, a nan sai ya kira guda 10. Don haka an yi tafsili, an fi bayani a nan wurin. Can an kira manya-manyan ne guda huɗu waɗanda da su wannan aya ta fara. Shine dukkan mushe haramun ne, amma muka ce sunna ta toge banda kifi da fara. Shi kifi ya halatta a ce. Jiya mun ba da labarin tafiyar su Abu Ubaida da kifin da suka samu, su 300 suka yi wata suna ci saboda girmansa. Ya ce har jikinmu ya yi kyau muka zama bulbul kamar na hannun haguna da yake zaune. Abun jikinmu ya yi kyau muka yi bulbul, haka ya faɗa. Da suka dawo suka ba wa manzon Allah labari, sai ya tambaye su akwai sauran ragowar naman kifin, suka ce akwai, sai ya karɓa ya ci. Kaga kenan ya musu ikirari akan cewa kifi ko da ya halatta a ci shi idan ya mutu. Ke sa asar wanda yake ingantacce mawquf ya ce uhillat lana maitatan alhut wal jarat, da kifi da fara an halattar. In an ce yanka kifi, ta ina zaka fara? Ina zaka yanka? Ina makogaransa yake? Ina ka gan shi? Ita fara ina zaka kama a yanka ta? Yanzu a ce za a yanka fara, na ce wan bai dalla kawo fara mu yanka, Usaimin ɗauko buta, injiniya suna kawo wuka. Shi wan bai idan ya riko tiya ne zai zo ya zauna, shi mai yankan ta ina zai zauna? Da yake na biyu, idan aka yanka me zai fito?
Ai ana so an yanka abu jini ya zo ko? Ta ina jinin zai zo shin an yanka fara? Jini baya fita a jikinta. Saboda rahama na Allah subhanahu wataala sai ya ɗauke mana yanka na waɗannan ababe da waddam da jini. Shi jinin da aka haramta shine jini mai kwarara. Amma wa jinin da ya saura a jikin nama ba haramun ba ne. An yanka maka kaza da aka cire gashinta an feɗe sai ga jini a ko'ina, wannan halal ne. In ma ana kammala feɗewa ba a wanke ba aka gasa, malamai suka ce halal ne. Mafhum? Tayyib. Ko kuma abin da ke ɗaukan jini a cikinsa kaman hanta misali, ko kuma a yanka a huhu a ga jini, ko koda a ga jini a cikinta, ko a jikin ɓargo na dabba a ga jini, ko wani jijiya a ga jini, duka wannan halal ne. Saboda a rama idan ka duba Qur'ani Allah ya bayyana mana jinin da ya haramta shine mai zuba.
قل لا أجد فيما أوحي فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na'am. Jazakumullahu khaira. Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahama khinzirin fa innahu rijsun. Kaga daman masfuhan shine jini mai kwalala. So jinin da ya kwalala aka tare shi a bokiti ko a cikin buta ko a cikin roba, to shi haramun ne. Mafhum? Tayyib. Amma wanda ya saura a jikin dabba a lokacin da ake fedewa ko ake fige ta, shi wannan halal ne. So da haka addam a nan ba alal umum ba ne. Wanda ya saura a jikin nama don ka zo ci kake ga alamar sa ba haramun ba ne. Amma wanda ka tara da kofi za a sha ko za a yi wani sihiri da shi, wannan haramun ne. Wala hamul khinziri, da kuma naman alade, shi ma wannan haramun ne kamar yadda muka yi bayani jiya. Wanda yake cin naman alade zai koyi da manyan ɗabi'un alade guda biyu. Na farko, kazanta. Duk garin da ake cin alade za ka ga gari ne na kazamai. Na biyu kuma iya da mutuwar zuciya, bayi da kishi. Duk mai cin naman alade baya kishin matarsa, bai kishin ɗansa, bai kishin addininsa, bai kishin komai. Za ka gan shi haka yake, daƙiƙi ne. Saboda me? Saboda yau da gobe ya yi koyi da siffofin alade. Na huɗu, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Kalman uhilla ahalla ne. Mafhum? Ahalla asalinsa shine raf'u saut. In an ce uhilla li ghairi llahi bihi, shine abin da aka ambaci wani Allah a kansa ko aka ɗaura niyyar wani Allah. Uhilla shi ma fi'ili ne madi mabni lil majhul. Bi ma'ana dukkan dabbar da aka yanka ba don Allah ba, ba za a ci ta ba. Shine uhilla li ghairillah. Mutum ya ce zai yanka wannan ragon dan rana ko dan wata ko dan wani mutum da ya rasu, mutumin ƙwarai ne ko banza, mai ilimi ne ko jahili, dan shi zan yanka. Na'am, amma da ya zo ma sai ya kira sunan Allah ya ce bismillahi Allahu akbar, ya yanka, za a ci? Magana mafi inganci ba za a ci ba. Matukar yankan ba don Allah kai baya halatta a ci. Shi yasa da wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ke cewa ko da aljani ne ake ruqiyya yayi magana ya ce aje a yanka don shi, ba za a yi ba. Sai dai a ce masa don Allah muke yanka, amma ba za mu yi don wani ba Allah ba. Ko don wa aka yi a duniya in ba don Allah aka yanka ba, wannan bai yi ba. Mafhum? Tayyib. Ya ishe ka hujja, duba ayoyi biyu Allah ya nuna ya kulla alaka tsakanin yanka dabba ko sokewa da sallah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, da fasalli li rabbika wanhar. Da sallah da yanka ko soke dabba Allah yake gwama alaka. So da haka ko da mutum yayi ne dan wani wanda ya rasu, duk girman mutumin ya kira kuma sunan Allah, in ba Allah ne kasudinsa bai halatta ba, saboda ba a yanka sai don Allah. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah, fatawa da Ibn Taymiyyah rahimahullah shi ma ya bayar rahmatullahi alaihi. So da haka uhilla li ghairi llahi bi, matuƙar niyyar ba Allah ba ne, ko da an kira sunan Allah baya sa abin ya halatta. Shi yasa matsala ta yanka matsala ce fa ta aqida. Yanka dabba yana da alaka da aqida. Nemi littafin Saiful Qati lin Naza, kaga hatsari na ɗaukan dabba ka yanka ba Allah ake nufi da wannan ba. Idan ka yanka a gidanka don kyautata wa iyalanka, halal ne ko haramun?
Halal ne, amma waye ce ka kyautata wa iyalan? Allah subhanahu wataala. Anan biyayya kake. Na saya na yanka saboda Allah ya ce in kula da ku, wannan ba laifi bane. Na sayi a kaza zan yanka dan me? Dan na yi buɗe baki. Dan wa nayi? Don Allah, saboda na bauta Allah ne nake yin wannan, zan yi buɗe baki da abin da Allah ya umurce ni. Mafhum? Tayyib, wannan babu damuwa. Amma ka kinkimo wata matsala ka ce za ka yi yanka don ita, bai halatta ba. Sai dai a babin tawassuli, malamai suka ce anan yana iya halatta. Shine kayi yanka kana roƙon Allah ya amsa maka da wannan aiki da kai. Allah ya nuna mana za mu iya yin tawassuli. Akwai tawassuli na shari'a, akwai na bid'a. Na shari'a ya zo a cikin ayoyi a Qur'ani, cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasilata wajahidu fi sabilillahi lakum tuflihun, ayata 35. Ya ka na biyu cikin Suratul Isra, ayata 57: ulaika alladina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata. A waɗannan ayoyi guda biyu ne Allah ya karantar da mu at-tawassul lillahi bi du'a'i rajulin salih ya halatta, bil a'mal as-salihah ya halatta, bi asma'illahi wa sifati ya halatta. Mafhum? Akwai kuma at-tawassulul bid'i, shine kayi tawassuli da wani mutum ba Allah ba. Kana tawassuli ba aiki na ƙwarai ba, ba sunayen Allah ba, ba wani karo kai maka addu'a ban ce Allah ba ni dan wane, wannan baya halatta. Allah ba ni dan babana, Allah ba ni dan malami na, malamai suka ce bai halatta ba. In nace Allah ba ni don annabi, yayi? Na'am. Yayi zan faɗa? Sai dai na ce ya Allah ba ni don imani na da annabi, yayi, saboda imani da annabi aiki ne. To sai ka roki Allah da aikin da kai, amma don annabi ai baka ce ka imani da shi ba. Amma in ka ce don imani da annabi, anan yayi. So da haka wa ma uhilla li ghairi llahi bihi yana ishara zuwa ga cewa dukkan abin da aka yanka ba Allah ake nufi da shi ba. So da haka sai mu yi kaffa kaffa. Ayoyi da dama Allah ya ta kiran wannan uhilla li ghairi llahi bihi, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, kuma inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llah. Gashi anan ya ƙara maimaitawa, a can an ƙara maimaitawa. Wannan yake bayyana mana idan za mu yanka ya zama Allah subhanahu wa ta'ala muke nufi. Wal munkhaniqatu, da dabbar da take munkhaniqa, ta shaƙe kanta. A wata riwaya kuma munkhanaqa, wadda aka shaƙe ta, yana iya ɗaukan ismul fa'il ko ismul maf'ul, ko ta shaƙe kanta ko aka shaƙe ta har ya kai ga ta mutu, ba a cin namanta a musulunci. Wal mawquza, da wanda aka dake ta da sanda ko da dutse ta faɗi ta mutu, ko wadda mota ta dake ta ta mutu. Wal mutaraddiya, da wadda ta gangaro daga sama ko kuma daga doron ƙasa ta gangara cikin rijiya ko cikin rami sai ta mutu. Wannan tsiha, da wanda suka yi fada da yar uwarta ko wani namiji ya fi ƙarfinta ya kashe ta a cikin dabbobi. Wa ma akala sabu'u, da abunda dabba ta kama. In an ce asabu'u yana ɗaukan dukkan dabba da ke farautan na dai dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima su shanu, raƙumai ko tumaki, awaki, duk wanda ke farautan su kaman zaki ko kura, to ya shiga cikin asabu'u. Su ake nufi dabbobin da ke iya farautan dabbobin da suka halatta gare mu, su ne asabu'u. So da wanda asabu'u ya ci, illa ma zakaitum, sai dai banda abin da zakaitum kuka yanka, illa ma zakaitum. Idan waɗannan na bayan an doke ta, sai ka zo da gagga da wuka ka yanka, malamai suka ce in dai bata mutu ba za a iya ci. Jiya mun yi magana akan cewa da me ake iya gane cewa bata mutu ba. Muka ce fahimtar farko suka ce idan idanta na motsi ko tana kadawa. Idan tana motsi ko idan tana kadawa, kafa tana shurawa, wannan alama ne bata mutu ba, za a iya yankawa. Amma ba dukkan wanda ba ta motsi ko idan ta baya juya ne kuma ta mutu ba, saboda akwai suma. Idan abu ya suma bai mutu ba. Mafhum? Dabba da ta suma a shari'a ana iya cinta. Da wannan Shekul Islam rahimahullah ke cewa abin da yafi dacewa shine idan aka yanka sai a duba jinin. Idan jinin ya fito jajawur kuma yana da ɗumi, sannan kuma yana fesuwa da ƙarfi, to da ranta aka yanka. Amma idan jinin ya fito baki, to ta mutu, saboda in dabba na da rai aka yanka jan jini ne, in ta mutu baki yake zama. In kuma jinin ya fito da sanyi ba da ɗumi ba, to ta mutu. In da aka ji jinin da sanyi babu ɗumi da ya fito, to a mace take, saboda idan halitta ta mutu jinin ta sanyi yake. Na uku kuma, dabba da ta mutu jinin ta baya fetsuwa, zuba yake. Ana yanka sai kawai ya zubo kaman ruwa na zuba a kofi, to wannan ta mutu. Amma in ya fetsu, alamar da ranta kenan. So da duk inda aka kula da siffa uku, jan jini mai dumi da yake fetsuwa, to alamar cewa wannan dabba insha Allahu ta'ala da ranta. In kana so sai ka ci, wanda ya bari ya shiga cikin manta raka bati suddan. Wa ma zubi, aina za mu tashi a ma ina ji za mu tashi akan wa ma zubiha ne ko?
Sai wa ma zubiha, da abun da aka yanka, alan nusubi. An nusubi shine al asnam, inji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. An nusub ala wadani al fu'ul, al asnam daga sanamun ne, ala wadani me? Asnam af'al shine mizanin sa. Don haka an nusubi shine al asnam, dukkan abun da aka yanka dan gumaka, wani gunki ne aka yanka masa, ko aka je wajen gunkin aka yanka don shi, wannan bai halatta a ci naman ba. Saboda matsalan yanka, mu kiyaye, matsala ce na aƙida. Wa ma zubiha alan nusubi, in an yanka dabba don gunki bai halatta ba ta kowane irin ɓangare. Wa an tastaqsimu bil azlam. Alqasam wannan a nan yana zuwa a matsayin neman rabo ne na abu. Bil azlam jam'i ne na zalam fa'al, azlam af'al. Wannan yana ishara zuwa ga kaman jam'in kibau. Shine Laraba suna da wata ɗabi'a musamman a jahiliya, idan mutum zai yi tafiya yana iya neman rabau da kibau ko kuma da ƙuri'a, duk ya shiga cikin azlam. Idan ya tashi, in na kibau ne zai harba, ya yi aiki da kaman amara ni rabbi ko na hani rabbi, Allah na ya umurcen na yi ko ya hane ni, da kibau zai harba. Idan waje kaza ya faɗi ɓangare kaza, to sai ya tafiyar. Idan kuma ɓangare kaza ne, ba zai tafiya din ba. Mafhum? Tayyib. Ko kuma ya fito da abu na ƙuri'a, sai ya rubuta guda uku a kai, ya ce if al aikata. Na biyun sai ya rubuta la taf'al, kada ka aikata. Na uku kuma sai ya bar shi shiru, neutral, babu cewa yi, babu cewa bari. Idan ya ɗauki if al aikata, sai aikata aikin. In ya ga la taf'al, ba zai aikata ba. Idan kuma ya ga ya ɗauki wanda yake babu komai a jiki, to sai ya ƙara maimaitawa karo na biyu. As long as ya samu wanda yake ba komai a jiki, to sai ya ce to bari a sake mai da ƙuri'un, a sake gaurayawa, a gauraya, a kaɗa, sai a sake ɗaukowa. In an sake ɗauko wanda babu rubutu da sai an sake maimaita. Amma an ɗauki na yi ko kuma bari, to in na yi ne sai a yi, in na bari ne sai a bari. Wannan shine istikharan jahiliya. To amma saboda darajar musulunci, sai Allah ya ba mu istikhara ta shari'a. Ga hadithin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, idan idza amma ahadukum bi amrin falyastakhir rabbahu. Tun daga Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, gashi nan hadisin Bukhari. Wannan kaga shi da istikhara na shari'a, dan yana daga cikin hikimar shari'a, in ta ce maka barka za bai halatta ba, sai a baka wanda ya halatta. Mafhum? Ai ba bar mu haka ba, sai aka koya mana istikhara ta shari'a da za mu zauna mu yi sallah. Da ka je kana wahalar da kanka, kana zuwa jeji kana harbi ko kana ɗaukan baru ka fita da shi, idan yayi kudu, to in kana shi fita kudu zaka yi. Idan ka sake shi arewa zaka fita arewa zaka yi, duk inda ya bi nan zaka bi. To wannan haka fa aka yi ta wahalar da kai a jahiliya, kuma babu lada, kuma babu abin da ake dacewa da shi. Wani ma sai ya sake yayi kuɗin, yayi kudu, ya ci gaba, ya ci karo da yan fashi su dattake shi a banza, kuma babu lada. Shine illar. So amma idan kai ibada fa don Allah, ko me ya faru ka ci riba. Shi yasa hadisi ya tabbatar da cewa duk wanda ya istikhara babu nadama tare da shi a rayuwarsa, saboda babu wanda ya san abin da zai faru nan gaba sai Allah subhanahu wataala. Ka nemi zaɓin sa, ya zaɓa maka, shikenan ka huta. Don haka zalikum fisk, wannan fasikanci ne. Da aka ce zalikum, iya nufin na ƙarshen ne ko duka na baya? A magana mafi inganci, duka na baya. Shaikhul Islam rahimahullah ke cewa idan aka jero ababe ɗaya, biyu, uku da yawa, za a kammala sai aka yi wata jumla da ke describing bayan na yabo ko muzantawa, in babu dalilin da ya sa dole dole sai an ce na ƙarshe ake nufi, ya ce abin da ya fi dace a ce duka na baya sun shiga ciki. So da haka zalikum fisk ya ƙunshi duka guda 10 nan: cin mushe ko jini ko naman alade ko abin da aka yanka don wani Allah, ko dabba da aka shaƙe ko da shaƙe kanta da mutu, ko kuma wacce aka dake ta da mutu, ko wanda ta gangaro ko ta gangara ta mutu, ko kuma wanda aka doke ta da yar uwarta ta dake ta ko ta da ƙaho ta mutu, ko kuma wanda dabbobin jeji suka ci kaman zaki ta mutu, ko wanda aka yanka don gumaka, dukkaninsu sun shiga ciki, ko kuma wanda aka yi na kibau ko abin da ya kama da wannan, dukkaninsu fiskon, wannan bai halatta ba. Mafhum? Tayyib. Kuma wanda suke wa an tastaqsimu bil azlam, wani lokaci suna iya yi da yanka. Idan mutum zai kafin yayi wannan ya je jefa ƙuri'a din ko ya harbi, sai yayi da jini, sai ya zo ya yanka dabba, sai ya sa jininta a jikin kibau din, sai ya je yayi. To wannan yasa aka kulla alakar wannan istikharan jahiliyan da ayar cin abinci, saboda ana kulla alakan wannan da jini ne. Mafhum? Tayyib. Al yawma, a yau, ya isa alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun yanke tsammani, min dinikum, daga addininku. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yayi fassara biyu. Fassara na farko, al yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum. Na farko Shine wanda suka kafirta sun cire tsammanin cewa ku musulmai za ku gaba ɗayanku za ku bar musulunci ku dawo zuwa ga kafirci. Sun cire tsammani. Ba zai taɓa yiwa a yi wata rana da duk wani musulmi ya yi ridda ko ba kafirci ba, zai yi ba. Na ɗaya. Na biyu, sun yanke tsammanin wata rana ta waye gari a duk duniya babu wani addinin da ke nasara sai nasu. Dole ya zama akwai musulunci. Ba zai yi ba. Kana iya samun kafirci ya yi dominating wani ɓangaren duniya, amma ba zai yi dominating duka duniya gaba ɗaya ba. Shi yasa hadisi yake cewa qad ya isa shaytanu ay yu'bad fi jaziratil arab. Shaidan ya cire rai gaba ɗaya shi da kansa a zama shi kada yake bauta a jazirar Larabawa, saboda akwai garuruwa da hadisi ya tebo a kansu. Yanzu misali, duba irin Makka, mahbatul wahayi, inda wahayi yake sauka, ita ce Ummul Qura gaba ɗaya. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wala taqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Duka akwai daraja. Ga irin Madina, manzo Allah da cewa imani yana tattaruwa garin Madina kamar yadda maciji ke tattaruwa zuwa ga raminsa. Ga hadisai da dama da ke bayani akan falalan Madina, al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Ba zai taɓa yiwa ba. Irin ga Yaman da annabi yake ce al-imanu yamani wal hikima yamaniya. Imani gaba ɗaya citizen ɗin Yaman ne, inji annabi. Ita hikima ma gaba ɗayanta asalinta 'yar Yaman ne. Hum awwalu man ja'u bil musafaha, su suka fara zuwa da yin assalamu alaikum a gaisa da hannu. To akwai ƙasashen da ba yadda ka iya, ko da wani mutum ya yi ridda ba zai dukkaninsu su bar addini ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sun yanke tsammani waɗanda suka kafirta min dinikum, daga addininku, cewa ba za ku bar addininku duka ku koma gare su ba, kuma ba zai gaba ɗaya a gama da addininku ba. Shi yasa akwai time nan gaba fil mustaqbal da insha Allah ta'ala addinin musulunci zai ƙara dominating duniya. Yasa manzo Allah yake faɗa hadisin Muslim, inna Allah zawali al-ardh fara'aytu masharikaha wa magharibaha wa innahu sayablughu mulku ummati ma zuwali minha. Allah ya nuna mun mafita rana da mafaɗa, cewa addini na zai rinjaye mafitar rana da mafaɗan gaba ɗayanta. Akwai lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba da nasara, saboda a baya an yi waɗanda suka fi kafiran yanzu ƙarfi, irin su Kisra, irin su Fir'auna, duka Allah.